Daga shahararren fim zuwa fafutukar siyasa, mutumin da miliyoyin mutane suke kira Thalapathy. Wannan ba labarin actor ba ne kawai, wannan labarin wani mutum ne da ya juya soyayyar mutane zuwa ƙarfi. Mutumin da ya fito daga wahala aka raine shi, amma daga baya ya shiga siyasa domin canza rayuwar jama'a. Wannan ba kowa bane illa Vijay Thalapathy. Ka taɓa ganin mutum da duk inda ya je dubunnan al'umma suke bin sa kamar shugaban ƙasa? To wannan shi ake kira da Vijay. Tun kafin ya shiga siyasa, mutane sun ɗauke shi a matsayin jagora, amma abin da zai baka mamaki shine mutumin da ake yi wa dariya a fim shine daga baya ya zama mutum da gwamnati ma take saka ido a kan shi. An haifi Vijay a ƙasar India. Tun yana ƙarami yake son shiga harkar fim saboda mahaifinsa yana cikin masana'antar fina-finai ta India. Amma duk da haka hanyar bata kasance mai sauƙi ba. Lokacin da ya fara acting, mutane sun raina shi. Wasu suna cewa ba zai iya acting ba, wasu kuma suna masa ba'a saboda yadda yake magana. Har waɗansu ma suna cewa ba zai taɓa zama tauraro ba, amma kuma duk da haka bai sa ya sare ba. Akwai lokacin da fina-finansa suka fara faɗuwa, baya samun wani profit sosai. Mutane suka fara cewa wannan fim ɗinsa fa ya riga da ya ƙare. A wannan lokacin ya ji ba daɗi sosai, amma kuma maimakon ya daina sai ya ƙara dagewa. Yana koyon sababbin abubuwa, yana aiki dare da rana, yana ƙoƙarin zama mafi kyau fiye da jiya. A hankali a hankali fina-finansa suka fara shiga zukatan mutane, mutane suka fara son sa saboda jarumtakarsa, tausayi, kare talaka a fim da kuma yadda yake magana kamar jagora. Daga nan kuma mutane suka fara kiransa Thalapathy. Ma'anar Thalapathy a Hausance shine jagora. Yayin da shahararsa take ƙaruwa, har mutane suka fara ganin cewa Vijay ba actor bane kawai. A idanunsu ya zama mutum mai kare talaka. Masoyansa a ko'ina suna taruwa suna masa biyayya kamar ɗan siyasa. Har wasu ma suka fara cewa muna so Vijay ya shiga siyasa. A hankali kalmominsa a cikin fina-finai suka fara kama da saƙon siyasa. Yana magana akan zalunci, talauci, rayuwar talaka da kuma cin hanci da rashawa. Wannan ya sa gwamnati da kuma manya-manyan 'yan siyasa suka fara lura da irin ƙarfin da yake da shi a wajen jama'a. Duk inda ya je, mutane suna masa ihu kamar shugaban ƙasa. Dubunnan al'umma ne suke taruwa kawai domin ganinsa kawai. Daga nan kuma jita-jita suka fara fitowa cewa Vijay Thalapathy zai shiga siyasa. Wasu suka fara murna suna goyon bayansa, wasu kuma suka fara jin tsoronsa duba ga yawan mabiya da yake da shi. Amma kuma duk da haka Vijay ya ci gaba da shirinsa cikin nutsuwa. Daga baya Vijay ya fito ya nuna cewa yana son ya yi amfani da ƙarfinsa wajen taimakon jama'a ta hanyar siyasa.